والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Inshiqaq. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 11, ba mu ƙarasa fassararsu ba, aka samu matsala na wuta. To yau za mu koma daga farkon aya ta 10 insha Allah. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma wadda aka bashi littafinsa ta bayansa, domin ɗan wuta za a ɗauki littafin a murɗe hannunsa ta bayansa kafin a bashi. Mun yi bayani a satin da ya wuce game da yadda ake ba ma 'yan wuta littattafansu ta hannun hagunsu, da irin nadama da suke ambatawa yayin karɓan waɗannan takardu. Kamar yadda muka faɗa a Suratul Haqqa, Allah ya ambaci cewa da hannun hagu ake basu. To a nan kuma sai ya ambata cewa ta bayansu ake basu. Malamai suka ce hannun ake murɗewa a juya shi ta baya tukunna a danka wa mutum littafinsa. Allah ya tsare mu. Mun karanta a satin da ya wuce cewa idan aka ba shi littafin zai yi ta furta nadama. Mafi munin nadama da bawa zai yi shine nadamar bayan mutuwa. Ita ce mafi munin nadama, domin nadama ce da ba gyara. Duk abin da mutum zai ciza yatsa a kansa a rayuwar duniya, to To akwai damammaki da Allah ke bashi.
Na'am.
Idan gidanka ne ya ƙone, Allah ya tsare, Allah zai iya baka wani gida. In ɗanka ne ya mutu, Allah zai iya baka wani ɗa. Idan matarka ce ta mutu, Allah zai baka wani. In iyayenka ne suka mutu, ba za a baka wani ba, amma da a maka jaje. To amma duk matsalar lahira ba mai maka jaje ko abun ba zai zo ba, ba za a baka dama ba, kuma ba wadda in ka shiga matsalan zai ma jajen ka shiga matsala. Ka san a rayuwar duniya, ko da ba a iya ƙulla ma komai ba, wani zai zo ya baka haƙuri akan abin da ya same ka. To nadamar lahira ba wadda zai baka haƙuri. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Allah ya ce wadda aka bashi littafinsa da hannun hagu zai yi ta kuka yana nadama a filin alkiyama.
ولم أدر ما حسابيه.
Zai ce ba a ban littafi na ba, ma'ana dama ba a ban wannan littafin na ga irin abin da ke cikinsa ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Zai ce ina ma wannan mutuwan da daga mutuwan ba a sake ta da ni ba. Kasan idan ta ɓaci maɗan wuta ranar alkiyama, shi da kansa yake nema a kashe shi yadda ba za a sake ta da shi ba. Wana ya maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wana ya maliku, ‘yan wuta da su kira mala'ika Maliku, wadda shi ke lura da wuta saboda tsananin azaba. Liyaqdi alaina rabbuk, da su ce ka roƙa mana Allah ya halakar da mu, Allah ya ɗaiɗaita mu mu watsi saboda mu huta. Kala, sai ya ce musu innakum makithun. Ce rayuwa za ku yi ta har abada, ba mutuwa, la yamutuna fiha wala ya. A ƙarshen Suratun Naba nan kuma wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, zai ce ina ma da na zam turbaya. To wannan duk nadama ce ta bayan mutuwa wadda ba ta amfani. Walam adri ma hisabiya, zai ce ban san hisabi na ba, ina ma da ban san hisabi na ba. Ya laitaha kanatil qadiya, ina ma da mutuwar nan daga kanta kuma an gama babu tashi.
ما أغنى عني ماليه.
Ma agna anni maliya, zai ce dukiyar da na tara a duniya bata amfane ni ba, saboda bai sa ta a hanyar da za ta amfane shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zaka ji dan adam yana kuɗi na, dukiyata, dukiyata. Annabi ya ce ba abin da kake da shi a dukiyarka face abubuwa guda uku. Abu na farko, annabi ya ce abincin da ka sa a gaba ka ci ka cinye. Abincin da yake sto a gidanka zai iya shiga gado ko ba zai shiga ba? Zai shiga. Idan ka ci abinci ya ƙare, annabi ya ce a dukiyarka ka tsira da wani abu. Tufa da ka sa ta mutu, annabi ya ce ita ma ka tsira da naka. Amma wacce baka kashe ba ma, ai za ta iya shiga gado. Au tasaddaqta bihi fa amdai, annabi ya ce ko abin da ka ɗauka ka ba da sadaka, shi ma ka tsira da na bakinka. Za ka gina masallaci a zo rabon gado a ce a sa masallaci ne? Kaga ta sha. Amma abin da yake ajiye, annabi ya ce ka daina lissafin naka ne. A wata riwaya annabi ya ce na lura dukiyar gado kun fi jin daɗinta akan dukiyarku. Sahabbai suka ce yaya dukiyar gado za ta fi wadda muke so? Annabi ya ce to fa wadda ka yi hidima da ita, ita ce taka, wadda yake ajiye, annabi ya ce na magada ne. Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya.
هلك عني سلطانيه.
Halaka anni sultaniya, zai ce dama da nake da ita, fawa ta tafi, ban amfane ta ba. Iko da nake da shi, damar da nake da shi, fawa da na samu a rayuwa ya tafi ya ƙare, ban yi amfani da shi ba, saboda damar an sanya shi a inda ba za a more shi ba. An sanya damar a inda ba za a more shi ba. Yanzu ba ana maganan jihohi za a ba su biliyan biliyan 5 domin rage raɗaɗin halin da ake ciki ba? A biliyan 5 ɗin nan har na 'yan shaye-shaye akwai a ciki.
Haka ne, waɗanda suke ƙauyukan da ba za a iya zuwa ba sai an sauka a keke, su ma da kuɗinsu a ciki. To wani haka zai sa hannun ya kwashe kuɗin ya je ya hidimar rayuwarsa da shi. Mafi munin abin da zaka guda a rayuwar duniya, in ba hakkin Allah kai tarayya ma Allah ba, ka guji mutuwa da hakkin jama'a a kanka.
Na'am.
Ko kai adilin ne, wato inda zaka gane matsalar mulki, ko kai adilin ne aka baka biliyan 5 aka ce ka raba ma 'yan jihanka ko ka musu abin da kowa zai amfana, ta ina zaka fara? Wato a kana adilin fa, kuma baka da excuse. Wani in bai amfana ba, tunda hakkinsa ne, ba sadaka aka bashi ba. Jama'a, mun fahimta? To ina wadda zai kasa kuɗin ya yi jiran wata takara da zai yi ko ya yi wata hidimar rayuwarsa? Kun fahimta? Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya mulki mutum 10 a ɗaure zai zo filin alkiyama, adalcinsa ya kunce shi ko zaluncinsa ya halakar da shi ya kai shi wuta. Yana ta wannan sambatun a filin alkiyama. Walam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya, ma agni anni maliya, halaka anni sultaniya. Allah sai ce khuzuhu fagullu.
خذوه فغلوه.
Allah zai ce ku kama shi ku daure shi.
ثم الجحيم صلوه.
Allah zai ce ku kai shi wuta a kona shi.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah zai ce ku sa shi a sarƙa da tsawonta ya kai zira'i 70, ku ɗaure shi. Allah ya ce ku jefa shi a wuta. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
To wadda ya samu damar bai yi amfani da damar ba. To amma abin da ya fara kai shi matakin farko shine daga bashi littafinsa ai ya gano duk abin da zai faru da shi. To Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma wadda aka bashi littafinsa ta bayansa, fa sawfa yad'u thubura, Allah ce zai yi ta kiran halaka. Su ne waɗannan maganganu da muka yi ta ambatawa, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Wallahi malam, na daga cikin rahamar da Allah ya maka a rayuwa, kaga wannan kwanaki da yau kana raye, wallahi dama ce. Idan gobe ka cika, jin wani tafsiri da sauransu duk ya wuce. Yanzu kawai abin da ka yi guziri da shi ka tafi da shi, wallahi shi ne zai amfane ka. To ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka isa kabarinka lafiya. Ka yi ƙoƙari ka isa kabarinka lafiya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Fasaufa yad'u thubura, Allah ce da sannu zai yi ta kiran halaka ma kansa. Mun karanta a karatunmu na baya, idan ya kira halakan ɗaya, Allah zai ce mishi ka kira halaka da yawa.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, Allah ya ce idan aka zuba su a wani gu mai matsatsi a wuta suna ɗaure, da'aw hunalika thubura, a wannan yanayin sai su dinga kiran halaka. Sun halaka, sun shiga uku, sun lalace. La tad'ul yawma thuburan wahidan, Allah zai ce kar ku kira halaka sau ɗaya, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya. Wad'u thuburan kathira, Allah zai ce ku ce kun shiga uku da yawa. Allah zai ce ba shiga uku ɗaya ba ne, shiga ukun da yawa. Amin. Wato lahira lissafi ake yi. Ma'anan hisabin kenan. Ma'anan hisabin kenan, lissafi ake yi. Wallahi malam, duk wata dama da kake da ita kana da ita ne a nan. Shine Sayyidina Umar yake cewa ku yi hisabi ma kanku kafin a je a muku. Lissafi ne. Sallah guda nawa kai a buga, azumi nawa kai a buga, na nafila nawa kai a buga, sadaka nawa kai a buga, ashar nawa kai a buga. Duk lissafi ne, lissafi ne, lissafi ne.
Lissafi za a yi. Ka yi abu kaza lokaci kaza, ka yi abu kaza lokaci kaza, a haɗa lissafi a fitar maka da sakamakonka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
To haka ne, za a yi sakamako, wadda suka munana a yi musu sakamako da mummunan abin da suka aikata. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Allah zai yi sakamako ma waɗanda suka munana da mummunan aikinsu. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, wadda suka yi kyakkyawa a musu sakamako da kyakkyawa. A wannan lissafin ne fa Allah yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin, Allah ya ce abun in ƙwayar komayya ce wadda ido haka baya iya ganin sa, Allah ce za mu sa shi a lissafi. A Suratul Anbiya ya ce wa kafa bina hasibin, Allah ce mun kware a lissafi. Ba wai abu guda ɗaya ba wadda za ka iya gani, in ƙwayar komayya ne Allah ce zai fito a lissafi. Abu ne na lissafi. Allah ya sa mu dace. Wa yasla sa'ira, Allah ce zai shiga wutar sa'ira, zai ƙonu a cikinta. Innahu kana fi ahlihi masrura, Allah ce ya kasance a cikin iyalansa, a cikin rayuwar duniya yana farin ciki da jin daɗi da annashuwa da wannan sabon Allah da kafircinsa. A duniya wannan rayuwar da yake in ya gamsu da ita, yana jin daɗinta. Su kuma muminai da Allah ya ba da labari, ina jin ko Suratul Tur ne, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun.
وأقبل
Qalu inna kunna fi ahlina mushfiqin.
يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Allah na ba da labarin 'yan aljanna da jin daɗin da suke a cikin gidan aljanna. Allah sai ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sashen su zai kalli sashi suna tambayar junansu, suna hira, wannan na faɗin kaza, wannan na faɗin kaza. Allah ya sa da mu da ai.
Amin.
Kalu, sai su ce ma junansu, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Haka fa muka rayu a duniya kafin zuwan mu lahira, muna razane a cikin iyalanmu. Kun ji rayuwar 'yan aljanna a duniya, ba sake jiki suka yi ba. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Wata baiwar Allah ta je ganin likita. Likitan yake ce mata, "Baba, ki sake ranki, kina yawan tunani ne." Tana da matsalan BP, ta kusa shekara 80. "Baba, ki sake ranki, me yake damun ki? Ki daina tunani, tunda 'ya'yanki suna kulawa da ke." Wallahi sai ta ce mishi, doctor kenan, ta ce, "Ni da nake tunanin tambayan kabari,
Allahu akbar.
ni da nake tunanin tsayuwa a gaban Allah, za a mun hisabi." Ta ce, "Kai dai ban magani kawai in sha."
Allahu akbar.
Haka ne. To inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Malam, kawai a ce mala'ikan ɗaukar rai ɗin nan zaka gan shi, ai akwai babban lissafi. Yadda kuke ɗaukan mutane a makara za a ɗauke ka, ai akwai abin tunani a ciki. Yadda ake rufe mutane da kai kana gani a watse a bar mutum a gun, ai ka san akwai abin tunani a ciki. Ka yi imani za a zo a ma tambayoyi. Ka yi imani waɗansu suna amsa tambayar, waɗansu ba sa iya amsawa. Akwai tashin alkiyama. Allah da kansa a Ƙur'ani ce tashin alkiyama rigima ce, jijjiga ce babba. To kai abun da Allah ya ce babba ne, ai babba ne. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan tashin alkiyama babban al'amari ne. Abinda Allah ya ce babban al'amari ne, ai babba ne. To wani duk wannan lissafin ba ruwansa, ba ruwansa, bai dame shi ba. Yau zai iya satan biliyan 1 ya je kwanta abinsa, bayi tunanin to in na mutu kuɗin nan yana asusuna, ya da ai. Ka san fa har yau mutanenmu, har yau mutum in ya mutu bashi ake tambaya. Har yau bashi ake tambaya, ba a tambayan zaluncin da kai.
Jama'a, kun fahimta? Cewa za jama'a, in akwai wadda wane yake bin sa bashi, ya zo ya gaya mana. Ba a tambayan ko akwai wadda ka zalunta. To kaga yan uwanka ma sun nuna ai bashi ne kawai suke da kes da shi, zaluncin ka kai ma ka tafi da kayanka, tunda ba za a nemi bayani ba ma, balle a ce za a biya maka. Allah ya ce innahu kana fi ahlihi masrura, ya kasance a cikin iyalansa a cikin farin ciki da wannan rayuwa ta kafirci, da wannan rayuwa ta sabon Allah, da wannan rayuwa ta zalunci da yake yi. Haka ya rayu yana jin daɗin hakan. Innahu zanna allan yahur, sannan yayi zaton ba za a koma zuwa ga Allah ba. Allan yahur, ba za a tada shi ba, tashin kiyama. Yawa shi haka ya ɗauka, wayan an mutu an mutu shi kenan. Yawa malam, ai kai rayuwar da ake a Najeriya kawai ka san in an mutu za a sake tashi. Wallahi, wallahi ka san in an mutu za a sake tashi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kai ka san in an mutu wallahi za a tashi.
Ƙwarai.
Amma a ce abin ya tafi a haka, wallahi ba zai tafi a haka ba. Eh, ba zai tafi a haka ba. Allah ya ce bala, za a tada shi, zai tashi. Inna rabbahu kana bihi basiran. Allah lalle ubangijinsa ya kasance mai gani game da shi, duk abin da yake yana gani. Yana daga cikin abubuwa masu ƙarfi da suka zo a Ƙur'ani shine maganar tashin alkiyama. Shi yasa ka lura rukunin imani guda shida ne: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ba shi ba ne tsantsan da'a ma Allah, biyayya ma Allah, don kun juyar da fiskan ku gabar ko yamma kuna sallah. Ma'ana ba tsayuwa da sallah shine tsantsan kabi Allah ba, walakin albirra, amma miƙa wuya, tsantsan da'a ma Allah da bin Allah, man amana billahi, imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wal kitabi, imani da littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyyin, imani da annabawan Allah. Haka ne ko?
Haka ne.
Wan nabiyyin, imani da annabawan Allah. Na shirin shine imani da kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Waɗannan rukunnan imani guda shida, idan guda ɗaya baka isa da shi lahira ba, to baka isa a matsayin mu'mini ba. Allah ba zai karɓe ka kayi imani ba. To amma a waɗannan rukunnai guda shida zaka ga an fi maimaita imani da Allah da ranar alkiyama. Mun gane?
Na'am.
Wato yadda imani da Allah da ranar alkiyama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, suka maimaitu, yafi adadin kaga an ce imani da Allah da mala'iku, ko imani da Allah da manzanni, ko imani da Allah da kaza. Kun fahimci magana? Saboda imani da Allah da ranar alkiyama ya tasiri a zuciyarka. Magana ɗaya biyu annabi sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Domin ka tuna duk daren dadewa, duk daren dadewa, wallahi da ka tsaya a gaban Allah. Allah ce tabbas za a tada shi, za a tsaye da shi a gaban Allah, za a mai hisabi. Inna rabbahu Kana bihi basira, lalle ubangijinsa ya kasance mai gani gare shi, ma'ana duk abin da yake aikatawa Allah yana gani. To sai Allah ya ce:
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce fala uqsimu bi shafaqi, ai uqsimu bi shafaq. Wannan alifun din ta lamun din ta tambihi ne. Fala uqsimu shine irin la uqsimu bi yawmil qiyamah, la uqsimu bi mawaqi'in nujum. Allah ya ce fala uqsimu bi shafaqi. Allah ce ina rantsuwa da shafaqi, shine wannan ja da yake bayyana bayan rana ta faɗi kafin dare ya shigo. Ba ana ce mai shafaqi ba? Allah ce ina rantsuwa da shafaqi. Ai wani gu sai ka ji ya ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi. Wani gu sai ya ce wallaili idza yagsha. Wani gu sai ya ce washamsi wa duhaha wal qamari idza tala wan nahari, ba wuni ba, idza jallaha wal laili idza yagshaha. Allah shi yakan rantse da komai da ya ga daman ya rantse da shi, amma kai baka da izinin ka rantse da wani sai Allah. Allah yakan rantse da abubuwa domin ya ja hankalin mai karatu bayinsa zuwa ga ayoyin da suke tattare da abin da ya rantse. In ya ce wadduha, hantsi, hantsin nan inda za a jaye ta daga cikin inin ɗan adam a ce ba ita, hatta abincin da ake nomawa ba za zai samu ba. Akwai ayoyi ko ba ayoyi? Za ka je likita ya gama duba ka, sai a ce ka dinga ɗan fita hantsi kana zama ko na minti 30 ko awa 1. Akwai sirri a ciki ko babu? Akwai. Dare akwai sirri a ciki ko babu? Akwai. To Allah ya ce uqsimu bishafaq, fala uqsimu bishafaq. Allah ce ina rantsuwa da shafaq. Wallaili wa ma wasaq. Allah ce ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa, abin da dare ya tattara a cikinsa. Kai yasa. Ayoyi ne da yawa a cikin dare, ayoyi ne da yawa a cikin wuni. Dukkan waɗannan gaɓoɓi wallahi ayoyi ne jingim wadda zai ja hankalin bawa zuwa ga kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. To ka duba irin abubuwan da tunaninka zai kawo maka wadda dare yakan ƙunshi wannan abu. Allah ya ce wal qamari idha tasaka. Allah ya ce ina rantsuwa da wata lokacin da ya cika, haskensa ya cika. Ba yana farawa da kaɗan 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 har hasken ya kai daren 14 ko 15 ba? Allah ce ina rantsuwa da shi a wannan matsayin. Duka ayoyi ne na Allah. Kowanne in aka ce za a yi bayani a kansa darasi ne guda. Daga cikin ayoyin da ke cikin waɗannan ababa duk duniya ba mai iya sarrafa su in ba Allah ba. Lokacin da hantsi zai zo, lokacin da shafaƙi zai zo, lokacin da dare ko wuni zai zo, akwai wadda ya isa a duniya ya ce abin ba zai yiwu ba? Ba wadda ya isa. Kana bacci sai dai kaga gari na wayewa. Ba da maka ce tun da baka gama baccin ba bai kamata garin ya waye ba. Kana kasuwa sai dai kaga dare ya shigo, dole a rufe. Baka isa ka ce tun da baka gama abin da kake yi ba daren bai isa ya shigo ba.
Kana tafiya a mota, dare zai shigo, sai dai ka kunna wutan mota, amma baka isa ka ce tunda baka isa inda zaka je ba, haske ba zai gushe ba. Wannan aya ne ko ba aya ba ne? Aya ne. Allah ya ce latarkabunna tabaqan an tabaqin. Allahu akbar. Latarkabunna tabaqan an tabaqin, ay latarkabunna halan ba'da halin, halan an halin. Allah ce za ku yi ta hawa mataki bayan mataki, daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan. Baka ga ɗan adam ba, tun asalin halittarsa daga maniyi ne, zai koma jini, zai koma kaza, zai koma kaza, har ya zama mutum ba. To Allah ce haka da ku yi ta yi. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga asalin tabo. Ba ita ce halittar Annabi Adam ba? Shi babanmu Annabi Adam, Allah ce da tabo aka halicce shi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar zurriyarsa daga digon mani. Allah ce da muke ajiye shi a wani amintaccen waje, shine mahaifa. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka halitta da wannan maniyin gudan jini, ma'ana sai muka mai da wannan maniyin ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan. Allah ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jinin. Fa khalaqana almudghata izama. Allah ce sai muka tsatsafo da kasusuwa daga jikin tsokan. Fa kasawnal izama lahama. Allah ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai muka tada mutum na musamman. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Shi yasa Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, Yace akwai ahwaluz zaman, akwai ahwalul makan, akwai ahwalul abdan, akwai ahwalul qulub.
Amin.
La tarkabunna tabaqan an tabaqin, akwai canjin yanayi na rayuwa da ake samu. Malam ya ce akwai na zamani. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana haka kawai man sagir sai ka tashi ranka a ɓace, wata ran kai kanka ka rasa ma mai bata maka rai, amma dai baka jin daɗi. Wata ran sai ka tashi da farin ciki, kai ma baka san yau me yasa kake farin cikin ba. Wata ran wani ya zagi ubanka. Haka ne ko baka ba? Duk yana cikin karatu. Wanda ya jahilci wannan a rayuwa shine yake ganin zai settling. A to kai don girman Allah, gwamna ko shugaban kasa bai settling ba, kai yaushe za ka yi sai settling? Babu. Latarkabunna tabakan an tabakin. Yau matakin da kake ciki, watakil gobe da safe ba da shi za ka tashi ba.
Amin.
Watakil ba da shi za ka tashi ba. Wataran wani ya cuce ka, matarka ta ɓata maka rai, wani makwabcinka ya ɓata maka rai, wataran wata ya zo ba a biya albashi ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To ya ce akwai ahwalu zaman, yadda lokaci yakan canza. Wannan yanayin, kana cikin wannan yanayi. Lokacin da yara na suka yi hatsarin mota, muna tafiya da su an ramma a mota, a waya aka kira ni, mun dawo daga wa'azi. Ina ɗaga wayan, mai maganan ya ce min, "Malam, motar da ta ɗebo 'ya'yanka ta faɗi."
Da na zauna na yi nazari, sai na ga duk wani yaron da ya kai a mora a cikin gidan yana cikin mota. Sai na ce mu juya, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuma canjin yanayi ya zo ba? Haka haka muka je muka same su su 10 a watse. Lokacin da za mu sauka a mota, su haram suka ce, "Malam, kar ka fita." Na ce, "Ai in dukkansu sun mutu zan yi haƙuri." Haka muka je muka same su. Malam, ka suranta, ko a hanya kake tafiya baka san su ba, aka ce ga mota Sharon ta ɗauko mutum 10 ta faɗi. Kawai kai tafiyanka kake yi, baka san daga ina suka fito ba, kawai kana tafiya ne. Ka je ka samu motan ta faɗi, ga wani a nan gawa, wancan ya karye, wancan bayi motsi, wancan ya yi kaza, dukkansu, ai hankalinka zai tashi. To balle a ce duk daga gidanka suke, daga 'ya'ya ne sai ƙanne sai 'ya'yan goyo. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Yadda na ga Abdallah a cikin jini, ɗana ne, ni na haife shi, amma ban gane shi ba. Sai da tambaye sun ce, "Wannan kuma waye?" Latarkabunna tabakan an tabakin. To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Allah ya ce to daga wannan matakin yau ana wannan. To Malam Usaimin ya ce haka akwai ahwaluz zaman, yau ana farin ciki, gobe ana bakin ciki, jibi ana wannan yanayin, wannan ana wannan yanayin. Ya ce akwai ahwalul makan, na wurare, yau kana Gombe, jibi kana Bauchi, gata kana Kano, mota ta ɓaci a hanya kuma kana jeji. Wata ran kana Saudiya, wata ran kana Kano. Ahwalul makan, wata ran kuma kana kabari. Allah a Qur'ani ya ce kabari ma ziyara ake, hatta zurtumul makabir. Malamai suka ce tunda an ce ziyara ne, za a wuce daga wajen ma. Haka ne, yadda ka ganka yau a Bauchi, to haka za ka wayi gari kuma gobe ko jibi, in kai mai sauraron karatun ne, ga ka a Kano ko wani gari kuma kana sauraron karatun. Wata ran kuma da ka ganka a wani ƙauye ne, mota ta ɓaci. Wata ran kuma da ka ganka a asibiti, ka je gaida mara lafiya ko an kai ka. To wata ran haka kuma yadda ka ganka kake wannan tafiye-tafiyen, haka kuma wata ran da ka ganka a kabari.
Allahu akbar.
Akwai ahwalul abdan, yanayin jiki, yau da lafiya, gobe ba lafiya, an ƙara, an rage, wannan ciwon ya shigo, wannan ya warke. Haka ne ko ba haka ba? Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو على كل شيء قدير.
Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, Allah shi ya halice ku daga rauni. Raunin shine matakin yaranta. Ka duba jariri, Allah ya sauwake, inda wuta zai tashi a gidansu ba zai iya fidda kansa ba, sai an fidda shi. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan bayan wannan raunin Allah ce sai muka kawo ƙarfi. Yanzu kuma abin da zaka ɗauka babanka ma bai isa ya ɗauka ba. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, Allah ce bayan wannan ƙarfin za mu kawo tsufa da furfura. Jiki yana canzawa ko bai canzawa?
Yana canzawa.
Yana canzawa, yana canzawa. Allah ya sa mu dace. Sai ahwalul qulub, zukata su ma wata ran ka ji ka imani dindi. Kana azumin nafila a cikin nishadi, kana sallan nafila a cikin nishadi. In ka ga haram ka kau da kai ka ce a'udhu billahi, wata rana sai ka same ka wani shaidani shaidani. Imani yana hawa yana sauka. Yana hawa da aikin alkhairi, yana sauka da mummunan aiki. Shi yasa duk wanda ya rungumi sabon Allah to ya ɗauki makamin rushe imaninsa. Sabon Allah na rage imani, da'a ma Allah yana ƙara imani. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce Latarkabunna tabakan an tabakin. Allah ya ce fama lahum la yu'minun. Allah ya ce me ya same su ba sa imani? Ga ayoyi bayyanannu, ga manzo mai fasaha wajen isar da sako, ga dalilai da suke gaskata abin da ya zo da shi. Allah ya ce amma fama lahum la yu'minun, me ya same su, me ke gare su ba sa imani? Allah ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, kuma in an karanta musu alqur'ani ba su sujuda, ma'ana ba su miƙa wuya ga Allah su yi imani su bauta ma Allah. Allah ya ce sun ki. Allah ya ce to me ya tattare da su, me ya same su? Balil ladina kafaru yukadhibun. Allah ya ce a'a, ai waɗanda suka kafirce su karyatawa masu ke. Ba mafi munin abin da za ka yi makanka na rashin adalci kaman ka ƙaryata alƙur'ani, ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba rashin adalci da za ka yi makanka kaman ka ƙaryata addini, kaman ka ƙaryata addini. Ba zaluncin da za ka makanka kaman ka ƙaryata addini. Shi addini da ka gan shi wani abu ne da Allah ya shar'anta shi domin a taimake ka, domin a taimake ka. Babu wani abu tattare da musulunci wallahi sai don a taimake ka. Yanzu ka duba, aka ce kowane harafi ɗaya lada 10. Don Allah malam, an ba rahama ko ba a ma rahama ba?
An yi.
An yi. In da ka karanta ƙur'anin nan, ɗakinka za ka shiga ka karanta, ana rubuta maka lada. In kana cikin motanka ka karanta, za a rubuta ma lada. Rahama ce ta Allah, jin kai ne, soyayyar da Allah ke nuna wa bayi, wannan ya sa ya shar'anta musu addini. Amma wani yana ganin addinin kamar wani hidima ne yake yi wa Allah, kamar wani abu yake yi wa Allah. Wa kanka ne, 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 wa kanka ne. Allah ya sa mu dace. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa na miyagun ayyukansu. Ba kulle-kulle da ba su kulla ba, ta hanyar furuci, ta hanyar aiki, ta hanyar ƙudurcewa, domin ganin bayan musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma tunda Allah ya san me suke shiryawa, ai ya miyar musu da martanin abin da suka yi. Karka yadda, karka yadda addini, ka ji addini ya bata maka rai. Karka yadda. Ka san wani sifa kawai na addini in ka siffanta da shi kana ba shi haushi.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, da gaske ne. Kawai shi in ya ga irin ustazan nan haka kawai haushi suke ba shi. Eh, wani yaro daga cikin ɗaliban ilimi ya samu aiki, ya je ogan yake ce mishi, "Ka sauke wandon kamar." To ina ruwan aiki da wando? Ina ruwanka da wandonsa? Ka'idodin da aka bashi ya yi aiki akwai ya sauke wandonsa? Kaga haushin ɗage wandon yake ji, ba shi haushi abin yake yi. Allahu akbar. Eh, ba shi haushi abin yake yi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ustaz ba ruwansa, in ma wandon ya sauka haka zai ta kunzuge shi, shi kunzuge wandon ma ba yi damunsa. Ya je daga wandonsa shikenan. To wani wannan daga wandon, kaga gemu wannan da gani, wallahi akwai da ofis ɗinsa in ka shiga da gemun haushi yake bashi.
Subhanallah.
Kaga mutum shekaransa 60 yana taltale gemu, yana taltale gemunsa kamar wani Allah ne ya ce mishi aske. Haka ne? To koda za a aski gemu mai shekara 60, kai me za ka yi da aski gemu? Me da a gani? Haka ne? Haka ne? To in ya ga mai gemun haushi yake ji. Eh. Wani kuma in sun yi mu'amala da mai gemun ya mishi mu'amala maras kyau, to sai dinga zagin gemu. To a mu'amalar da kuka yi, ina ruwan gemu? Ina ruwan gemu? In ya zalunce ka, ya zalunce ka, gemu ne ya zalunce ka? Ina ruwan gemu? To ba wai mai gemun ne ke ba shi haushi. Gemun ne ke ba shi haushi. Gemun ne ke ba shi haushi.
Sai dai ya ta ji.
Haka ne? A to kai baka sallah?
Kai baka cutan wani, shikenan sai a ce sai a zagi sallah. Jama'a, kun fahimta ko ba ku fahimta ba? Wadda ka ji yana zagin gemun, kai ka zauna tsakaninka da Allah ka yi ma kanka hisabi, kai ka taba zaluntan wani ko baka zalunta ba? To aje baka barin gemu, amma ai sallah ma alaman addini ne. To yanzu kai sai a zagi sallah don kai mai sallah ne, kai ba daidai ba? To ba wai dama wannan haushin abun yake ji. Ni kuma wallahi in na ga mutum ba gemun, eh wallahi Allah ba mala. To shi Allah da ya fito da gemun akwai hikima ko babu? Me yasa bai fito wa mata da shi ba? Akwai hikima ko babu? Akwai. Haka ne.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim. Allah ya ce mun halicci dan adam a diri mai kyau. To a cikin halittar da gemu ko ba gemu?
Akwai.
Haka ne. Allah ya ce mun halicce ku a diri mai kyau, a diri mai kyau. Kuma ba don ina da gemu ba, amma ni dai na san gemu yana da kyau. Eh, yana da kyau. Eh, ka tsaya in mai aske gemu da mai gemu suka tsaya, ka kalle su da kyau, za ga wannan yayi wani mace-mace haka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Malam, ka shigo gida matanka ba gemu, kai ma ba gemu. Allah ya datar da mu. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah ce fabashirhum bi, haka ne ko? Fabashirhum bi azabin alim. Allah ce ka musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Wanda suka kafirce, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun zalunci kansu. Allah ce ka musu albishir, akwai wata azaba mai raɗaɗi da take jiransu. Sai Allah ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illal ladhina amanu wa amilu salihati. Allah ce wadda wannan azaba mai raɗaɗi bata shafe su ba, Allah ce sai dai waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka masu kyau, ayyuka nagari, lahum ajrun gairu mamnun. Allah ce suna da sakamako wadda ba mai yankewa ba, za a ba su. Rayuwar ɗan aljanna, alkhairin da za a ba ma ɗan aljanna bayi da ƙarshe. Ukuluha da'imun wa zilluha. In abinci ne tutur ne har abada, inuwa ce tutur ne har abada. Duk ni'iman da ɗan aljanna ya shiga, Allah ce to illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani, suka aikata ayyukan ƙwarai, lahum ajrun gairu mamnun. To suna da sakamako, suna da lada wadda ba mai yankewa ba ne. Allah ya samu ne, Allah ya samu ne. To sai mu kwana a nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu shiga Suratul Buruj. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin, amin.